نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu cikin lafiya, muka kara dawowa a cikin wannan majalisi mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a watan Ramadan mai albarka, wanda ke zuwa daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid wanda ke bakin ruwa a Kaduna. Kamar yadda aka saba, muna fara wannan tafsiri a kullum da ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30 ko kuma wani abu makamancin haka. Kuma a karatunmu da ya gabata a wancan shekara muna karatu cikin Suratul A'raf. In ba manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 141. A wannan shekara kuma yau 29 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 10 ga watan huɗu, watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Wannan shine majalisi na farko cikin majalis da za mu gabatar da tafsiri a wannan shekara. Muna fata abin da za mu karanta a wannan shekara, Allah ya ba mu ikon faɗin daidai kuma ya amfane mu da abin da za mu karanta, ya mana taufiki daga farkon karatunmu na yau har zuwa ran da za mu rufe, kuma ya azurta mu da ikhlasi, ya sanya wannan karatu a mizanin ayyukanmu da masu sauraro da masu ji da masu yi. Allah ya tara mu cikin lada. Akramukallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى ووعدنا موسى 30 ليلة. مني مع النبي موسى القوري نغانا وادمو من باشي 30 ليلة، Dare 30, ko ka ce kwana 30. Wa atmamnaha bi 10, sai muka cike mai da 10. Fatamma miqatu rabbih 40 layla, sai lokacin da mahalicinsa ya sa masa sai ya cika ya zama kwana ko dare 40 cif cif. Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo athar daga as-salaf game da bayanin waɗannan kwanaki guda 30 da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Musa. Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari cewa zai gana da Annabi Musa amma bayan kwana 30. Sai Allah ya umarce shi da ibada da keɓancewa. Suka ce daga cikin ibadar da Annabi Musa ya cikin kwana 30 akwai ibada ta azumi. To bayan kwana 30 ya cika, a lokacin da zai je ya gana da mahalicinsa sai ya yi aswaki. To da ya yi aswaki saboda ya gusar da abin da ake samu na yanayin bakin mai azumi. To sai Allah ya mai wahayi cewa wannan yanayin bakin mai azumin Allah yana son shi. Kamar da hadisi ya tabbata cewa la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Wari ko kace yanayi na bakin mai azumi saboda rashin cin abinci, to wannan yanayin, wannan iskar Allah ya fi son ta sama da ainihin rihil misk, ƙanshin turare na almisk. To sai Allah ya ƙara mai cewa ya ƙara wani azumi na kwana 10, amma asali kwana 30 ne. Shi za ce fattama miqatu rabbihi 40 laila. Sai miqati, wannan almiqatu zamani ne, kuma akwai almiqatul makani, kama akwai kuma almiqat az-zamani. Zamanin da Allah ya bashi, miqatin da ya sa mai, lokacin da ya sa mai, sai ya zama kwana 40. Kaga nan lissafin a fili yake, an ce ma 30, kuma wa atmamnaha bi madha? Bi 10. Kaga kuna aka tsaya ka san 30 a hada da 10 ya zama nawa? A 40 ko? Amma sai ce fatamma miqatu rabbih 40 laila, dan ai a tabbatar da lissafi. Kamar yadda Ibn al-Jawzi a cikin littafin shi na Al-Hamqa wal Mughaffalin ya kawo wata turfa game da wannan ayar, cewa wani limami ana sallah sai karanta wannan ayar, wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10. To shi wannan malamin limamin sai ya kuskure, sai ya ce fatamma miqatu rabbih 50 layla maimakon 40 layla. To a bayan shi akwai wani mamu mara haƙuri, sai ji wannan kuskuren, yani gangancin yayi yawa, sai ga ba zai iya haƙuri ko ya gyara ba, sai ya tokari limamin, sai ya ce in baka iya karatu ba, baka iya lissafi ba, ko baka ba ne? An ce 30 laylatan wa atmamnaha bi 10, ai ko baka haddace da kyau ba, ai ka iya lissafi ko? 30 a hada da 10 40 zai bayar. To nan wannan shine tawkid, kamar da Allah ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, sai ce min tilka asharatun kamila. Kaga nan ma tawkidi ne dan a kore duk wani kuskure da zai iya zuwa. An ce ga uku ga bakwai, kaga ko ba a gaya ma ba ka san 10 ne, sai Allah ce tilka asharatun kamil, dan a kore maganar ijtihadi. Ina fata an gane. Malai suka ce wannan ayat ta nuna cewa asalin tarihi da lissafin kwanaki ashe dare shi ake lura, dare ake irgawa. Domin ya ce salatina lailatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laylatan wa idh wa'adna Musa 40 layla thumma takhadhtum al-ijl. Domin dare shine farko, isa akan yi lissafi akan ambaci dare ne kafin ambaci yini. Saboda haka lokacin da Annabi Musa zai tafi, zai je ya gana da mahalicinsa, wa qala Musa li akhihi Harun, sai Annabi Musa ya ce ma dan uwansa Harun, ukhlifni fi qaumi, ka wakilce ni, ka zama khalifa na a cikin mutane na, manan ka maye ni a lokacin da bana nan. Wannan yana cewa duk da annabi Harun shi ma annabi ne, kamar yadda Annabi Musa ke annabi, amma wannan ya nuna cewa shi Annabi Musa yahtassu bi shay'in bi naw'in min al-wilaya wa in ishtaraka fi asli an-nubuwa. Mana Annabi Musa ya keɓanta da wani nau'i na shugabanci.
In aka ce Musa na nan, Annabi Harun na nan alaihi assalam, to shugaba na gaba da shine wa? Annabi Musa. Kuma darajar Annabi Musa tana gaba da ta Annabi Harun. Shi Annabi Musa yana cin ulul azmi min ar-rusul. To yasa sanda Annabi Musa yake nan shine jagora. So sanda baya nan sai ce ukhlufni fi qaumi, kamar yani a cikin al'ummata, wa aslih, kuma ka gyara duk wani abu da yake buƙatar gyara, ka inganta duk wani abu da yake buƙatar ingantawa, wala tattabi' sabilal mufsidin, kada ka bi hanyar mabarnata. Anan malamai suka ce Annabi Musa ya ba Annabi Haruna umarni da abin da ya tabbatar zai yi. Da ya ce wa aslih, ya tabbatar da Annabi Musa, Annabi Haruna annabi ne, annabi kuma yana cikin muslihun ko masu kawo gyara, masu gyara barna in sun ganta. Amma dai ya halatta a ba mutum umarnin abin da an san zai yi don ya zama tambihi ga waninsa ko da kuma ƙarfafa abu da ba abu muhimmanci. Sannan kuma ya halatta a hana mutum abin da an san ba zai yi ba. Kaga Annabi Musa ya san Annabi Harun ma'asumi ne ko? Mana ma'asumi min al-akhta, annabi ne, annabi kuma baya saban Allah. Ya san cewa bayan da zai Annabi Harun an yattabi aman sabilal mufsidin, bayan da za a ce Annabi Harun ya bi hanyar mabarnata, tunda annabin Allah ne. To amma duk da haka sai ce wala tattabi' sabilal mufsidin, kada ka bi hanyar mabarnata. Wannan akwai karfafawa da kuma ba abu muhimmanci. Idan abu yana da muhimmanci to ko an san ba za ka yi ba, to sai a ce kada kai kaza, duk da an san ba za ka yi ba, dan ya zama wa'azi ga waninka. Na'am, sai Allah ya ce mi.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه.
Na'am.
وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Na'am.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walamma jaa Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo miƙatin, kaga nan zai zama miƙati ne na guri. A can da ya ce fatama miqatu rabbih 40 laila, can miƙati ne na zamani ko? Nan kuma walamma jaa Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo gurin da muka haddade mai, a inda Annabi Musa a nan yake zuwa Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana da shi. To lokacin da ya zo wannan miƙatin, wannan gurin, wa kallamahu rabbuhu, kuma mahaliccinsa yayi magana da shi. Qala, sai Annabi Musa ya ce rabb, mana ya rabb, arini anzur ilayk, arini mana arini zatak, nuna min zatinka, anzur ilayk dan in samu damar ganinka. Wannan anzur din zai iya zama jawab at-talab ne, jawab at-talab, shi sai ya zo ainihin majzum. Arini shine talab din, nuna min zatinka, anzur ilaik dan in yi dubi zuwa gare ka. An ce shauki da jin daɗin magana da Allah subhanahu wata'ala shi yasa Annabi Musa ya nemi ganin Allah. Domin Annabi Musa ya ji daɗi, ya samu ni'ima da bai taɓa samu ba a lokacin da Allah ya kusantar da shi ya magana da shi. To sai ga idan haka daɗin jin maganar Allah yake, to ina ga ganin Allah subhanahu wataala. To sai Annabi Musa ya roki Allah, ya ce Allah ya nuna mai kansa dan ya gansa. Qala lan tarani, sai Allah ya ce ma Annabi Musa lan tarani, ai ko ba za ka ganni ba. Me yasa ba zan ganka ba ya Allah? So aka ce zaka ga wani, kana so ka ga wani, sai aka ce ba za ka gan shi ba. To idan ba ma bayanin dalilan da yasa ba za ka gan shi ba, to za damuwa za ta kama ka, za ka ɗauka ƙila rashin matsayinka ne bai kai ka gansa ba.
Matsayinka a gurinsa bai kai ka gansa ba. To sai Allah ya ma Annabi Musa bayani dan tausasawa da girmamawa da karamci irin na Allah, sai ya ma Annabi Musa bayanin cewa rashin ganin ba wai saboda rashin matsayi ba ne, saboda a irin halittar da Allah ya ma dan adam a wannan duniyar, la taqata laha bidhalika, babu dan adam ɗin da zai iya ganin Allah a irin wannan jikin nasa, li adam isti'dadiha lahu, domin dan adam bai yi shirin, bai da ƙarfi da zai iya jure maganin Allah, ƙarfinsa bai kai wannan ba. A wannan duniyar dai dan adam ba zai iya ganin Allah ba. A wani asar da aka rawaito, Allah ya ce ma Annabi Musa, ya Musa, innahu lan yarani hayyun illa mat, babu wani mai rai da zai gani face sai ya mutu, indai a wannan duniyar ne. Ba wala yabisin illa tafattat, babu wani busasshen abu ko sandararren abu da zai gani face sai ya wargace. Saboda ka sai Allah ce ba za ka gani ba, amma walakin zur ila aljabal, sai dai kai dubi zuwa ga dutse wanda ya fi ka ƙarfin jiki. Fa in istaqarra makanahu, idan dutsen ya tabbata a gurinsa duk da ƙarfinsa, fa sawfa tarani, to lalle zaka gani. Mana Allah subhanahu wataala yana so ya tabbatar ma Annabi Musa cewa a irin jikin da ya mai da halittar da ya mai a wannan mataki na duniya ba zai iya ganin sa ba. To sai ya mai ishara zuwa ga abin da ya fi shi ƙarfi, shine dutse. Sai ce idan dutsen ya iya tabbata bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana hasken sa a dutsen, to kai ma zaka iya tabbata, fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, lokacin da rabbuhu mahalicin Annabi Musa ya bayyana, wasu ka ce ya bayyana mana hasken sa ya bayyana liljabal ga dutsen. An rawaito da athar daga Ibn Abbas da wasu ka ci magabata suka ce hasken da Allah subhanahu wataala ya bayyana ga dutsen na zatin sa bai fi ainihin hasken da yake fita a ainihin daidai kafar ɗan yatsa ba, kamar kai haka ne ɗan kafar ƙaramar kafa, shine Allah subhanahu wataala ya bayyana hasken zatin sa ga wannan dutsen, shine tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan, nan take sai ya maida dutsen ya zama tarwatsatse ne kakke, fa dukkan dakkan, sai aka nike dutsen, dutsen sai ya wargaje, ya zama dutse, ya zama gari, saboda ainihin ƙarfin hasken da ya bayyana ga dutsen. Wa kharra Musa sa'iqa, shi kuma Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, qala, sai Annabi Musa ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka. Wanda suka ce wace tuba yayi, tuba daga me? Wasu suka ce tuba daga tambayar abin da ba a bashi izini ya tambaya ba, ko kuma bai nemi izinin tambaya ba. Shine ya tuba daga tambayar ganin Allah, wanda ya kamata a ce ya nemi izini kafin ya mene, kafin ya yi wannan tambayar. To amma malai suka ce wannan bai nuna cewa laifi Annabi Musa ya yi, laifi wanda yake buƙatar tuba irin namu, saboda abin da ya tabbata na cewa annabawa su ma'asumuna min al-kaba'iri was-sagha'ir, annabawa Allah ya kare su daga ƙananan laifuffuka da kuma manya, ba sa ƙaramin laifi kuma ba sa babban laifi. Ina fata an gane. Saboda da ya ce tubtu, mana ya tuba daga yin abin da yake da bai yi ba da shi yafi. Akwai abin da in wani yayi ba za a ce yayi laifi ba, amma idan mai makusanci sai a ce yayi laifi. Kamar da suke cewa sayyi'atul muqarrabin hasanatul abrar, yani abubuwan da makusanta za su yi a ɗauka sun yi laifi, to idan wanda ba su kai su kusanci ba suka yi sai a ce sun kyauta, saboda su wayannan matsayinsu ya wuce a ce su yi wannan abin. Kamar yadda muke yawan ba da misali, idan mutum ya zama akwai abin da wani zai yi wata mace a gode masa, amma in ɗanta ne ya mata sai a mene, sai a yi Allah waje da shi ko, saboda matsayin ɗa wajen uwa. In aka ce yau ga wani a duk shekara yakan ainihin siyar a tamfata 5,000 ya kai ma wata dattijiya duk shekara, wanda ba mahaifiyar shi bace, kaga za a gode mai a ce ya mene, ya kyauta. To maka ce ɗanta ne na cikinta, a shekara ba abin da yake haɗa su sai wannan atamfar, daga baɗin sai baɗi, in ya kawo mata wannan to sai kuma Allah ya kai mu baɗi, ba abin da zai ƙara bata. Kaga aiki ɗaya suka yi mashi kuma za a ce biyu ne, Bai kyauta ba ko? Shine hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin, hasanatul abrar. So Annabi Musa ba sabo yayi irin wanda za a ce sai ka tuba ba, amma dai saboda matsayin shi sai ce subhanaka tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon mu'minai. Farkon mu'minai a me? Wasu ka ce ana awwalul mu'minina fi qaumi, ni ne farkon mai mu'minai cikin mutane na, cikin Banu Isra'il ni ne mu'mini na farko. An gane ko? Wasu suka ce ana awwalul mu'minin bi annaka la tura fi dunya, ni ne farkon mu'minai wanda ya yadda cewa ba za a ganka a duniya ba. Ina fata an gane. Wannan yana ruguza wata aqida da wasu daga cikin gulatus sufiya suke da ita cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda Allah ya halitta. Idan an tambaye su ce Allah ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kaga Allah ya ce manzo Allah ce ni ne farkon mene? Farkon musulmi ko? Sai ce to kaga farkon musulmi ma'ana shi Allah ya fara halitta. Watan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta buƙatar kalace, ba ta buƙatar abin kwashe-kwashe. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nan tabbatacciya, ba sai ka kirkira abin da bai tabbata ba. Ina fatan gane. In ka ce manzon Allah ba shi ba ne farkon halitta ba ka rage mai komai ba. Domin Allah huwal muqaddim wal muakhir. Manzon Allah zai ya zo shine annabi na ƙarshe a zamanance ko, amma shine na farko a mene? A matsayi. Huwa al-mu'akhir aw mu'akhkhar aw al-muta'akhir zamanan, lakin al-mutaqaddim rutubatan. Shine na ƙarshe a zamani, amma kuma shine na farko a mene? A matsayi. Haka wannan al'umar narul akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamah ko, mu ne na ƙarshe a zamani, amma kuma mu ne na farko ran tashar kiyama. Kun ga mu ma mun zama al-mutaakhiruna zamanan, al-mutaqaddimuna rutbatan kenan. Mu ne 'yan ƙarshe a zamanance, amma mu ne 'yan farko wajen matsayi. To can da Allah ya ce wa manzo Allah wa ana, ka ce wa ana awwalul muslimin, ni ne musulmi na farko, baya nuna cewa shi Allah ya fara halitta. Ina fata gane. Kamar yadda nan Annabi Musa ya ce wa ana awwalul mu'minin, in ka ce can wa ana awwalul muslimin tana nufin Allah annabi ya fara halitta, to sai ya tambaye ka to nan kuma wa ana awwalul mu'minin ta kuma take nunawa? Ina fata gane. Saboda tawilin wa ana awwalul mu'minin min qaumi, ni ne farkon mu'minai a cikin al'ummata. Kamar yadda manzala shi ma shine awwalul muslimina fi qaumi ko, qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Manzala ce an ce an bani umarni in zama farkon wanda ya musulunta, farkon wanda ya miƙa wuya. To haka shi ma Annabi Musa a al'ummarsa, haka duk wani annabi a al'ummarsa shine farkon mu'mini, shine farkon musulmi da ya miƙa wuya. To wannan ayar ta ƙunshi matsala mai girma, shine matsalar ganin Allah. Anan Annabi Musa ya tambayi cewa zai ga Allah ko? Sai Allah ya ce mene? Lan tarani, ba za ka ganni ba. Malamai na sunna da magabatan Ahlus sunna tun daga kan zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau sun yi ijma'in cewa wannan lan tarani din ya shafi duniya ne kadai. A duniya ne ba wanda zai ga Allah, kuma duk wanda ya ce ya ga Allah a duniya to yayi ƙarya. Saboda wannan ayar ga Annabi Musa ya tambayi cewa yana so zai ga Allah, Allah ce mene? Lan tarani. Isa manzala ce wa'lamu annakum lan taraw rabbakum hatta tamutu. Ku sani cewa ku ba za ku ga mahaliccinku ba har sai kun mutu. Babu wanda aka samu saɓani game da ya ga Allah ko bai ga Allah ba a wannan rayuwar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai aka samu saɓani tun daga zamanin sahabbai game da cewa shin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin a wannan lokacin ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Ummu na Aisha radiyallahu anha tana cikin sahabbai da suke ganin cewa manzon Allah bai ga Allah. An tambaye ta, Masruq ya tambaye ta, hal ra'a Muhammadur rabbahu? Shin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga mahaliccinsa? Qalat laqad qaffa sha'ri mimma qult. Tsiga zikina ta tashi saboda wannan tambayar da kai. An gane ko? Haka Abdullahi dan Mas'ud shi ma ya fassara Tace ya fassara yani wa laqad ra'a min ayati rabbi thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Yace wannan ana maganan Jibril ne, ra'a Jibril marratayn, ma'anan ma kadhaba al-fuadu ma ra'a ana maganan ganin Jibril. Manzala ya ga Jibril a surarsa ta haƙiƙa so biyu, amma bai ga Allah. Ina fata an gane. Haka Abu Hurairah radiyallahu anhu shi ma an ruwaito yana kora cewa manzon Allah ya ga Allah, amma an ruwaito ruwaya biyu daga Abdullahi dan Abbas. Ruwaya ta farko tana cewa ya gansa mutlaqan, ruwaya ta biyu kuma yana cewa ra'ahu bi qalbihi aw bi fuadihi marratayn, ya gan shi da zuciyarsa sau biyu. Saboda ka Ibn Abbas fihi ruwayatan, ya gansa ko kuma ya gansa da mene? Da zuciya. So amma malamai suka ce akwai hadisin Abu Sa'id al-Abi Dharr radiyallahu anhu da yake tambaye, ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, ya ce ya Rasulullah hal ra'aita rabbak, shin kaga mahaliccinka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce nurun anna arahu, ko kuma ra'aitu nuran, na ga haske, ko kuma nurun anna arahu, mana akwai haske, ta ya zan gansa? Mana suka ce idan ka ɗauko hadisin Abu Musa al-Ash'ari zai baka ainihin zance da yafi kusa da ainihin dacewa game da cewa manzo Allah bai ga Allah ba. Manzo Allah yana cewa inna Allah la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam, yarfa'u al-qista wa yarfa'u al-qist, yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu, yurfa'u ilayhi 'amalu al-layli qabla 'amali an-nahar wa 'amalu an-nahari qabla 'amali al-layl. Sai ce hijabuhu an-nur aw an-nar law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Hadisi ke cewa Allah subhanahu wataala baya bacci, kuma wala yanbaghi lahu an yanam, bai dace ba, ba zai yi a ce Allah yana bacci ba. Sai ce hijabuhu an-nur, hijabi dake tsakaninsa da bayansa shine haske, hijabuhu an-nur. To suka ce idan ka ɗauko hadisin Abi Dharr da ya ce ra'aitu nuran, na ga mene? Naga haske ko kuma nurun anna ara, ta ya zan gan shi alhali akwai haske? To sai kuma ya ce hijabuhu nur, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, shamakin da yasa tsakanin shi da bayansa shine haske. To kaga yadda manzo Allah ce ra'aitu nuran, na ga haske, wani haske ya gani? Hijabuhu nur, wannan hijabin ya gani ko? Nurun anna ara, haske ya zan gansa, yani kaifa arahu wan nuru hijabun baini wa bainahu yamna'u min ru'yatihi. Ta ya zan gan shi alhali haske hijabi ya shiga, ya zama hijabi tsakani na da shi, wanda yana hada a ganin sa in ba ya yaye shi ba. Ina fatan gane, wallahu a'lam. Amma dai wannan matsala ta cewa manzo Allah ya ga Allah ko bai gansa ba, matsala ce ta aqida ko shakka babu, amma tana cikin masailul aqida wanda ikhtalafa alaiha salaf aw ikhtalafa fiha salaf. Matsala ce ta aqida da magabata suka samu saɓani akai. Kisa la yudallalu al-mukhalafu fiha, ba a jingina wanda ya saba a wannan qadiyar zuwa ga bata. Bi mana idan wani ya zabi cewa manzon Allah ya ga Allah, ba za ka ce mai ya bace ba ko ya zama dan bid'a, domin cikin sahabbai akwai wanda suke ganin ya ga Allah. A cikin magabata Imam Ahmad shi ma an ruwaito cewa yaqulu bi qawli Ibn Abbas, ya ce shi ma ya yadda yana kan maganar Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah ya ga Allah da idansa. Saboda ba za ka jingina mutum zuwa ga bata ba in ya zabi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mene? Ya ga Allah. Haka kuma za ka jingina shi zuwa ga bata ba in ya zabi cewa bai ga Allah ba, ko ka ce ya rage wa manzon Allah daraja. An gane, domin babu nafsi qati da yake nuna cewa bai gan shi ba ko ya gansa. Wannan yasa sahabbai suka samu mene? Sabani. Ina fatan gane. To banda manzon Allah, to duk wanda ya zo ce ma ya ga Allah, kai take ka ce makareci ne shi. Magabata ma sun samu saɓani game da kafircin wanda ya ciye da awar ganin Allah, shin ya kafirta ko bai kafirta ba? Fi qaulan. Ma magana gaskata shi bata taso ba, kowaye shi, ko mun matsayinsa, inda ya zo ce ma ya ga Allah, to daga ranan kamar bakin fenti cewa tataccen makareci ne. Domin Annabi Musa yana nufin ya nuna cewa shi ya fa Annabi Musa kenan ko? Domin Annabi Musa ya ce zai ga Allah, ya ce kuma Allah ya ce mai mene? Lan tarani. So wannan kenan. So amma mu'tazilawa sai suka ainihin ɗauki wannan ayar suka ce ai ba za a ga Allah ba a duniya, Kuma ba za a gan shi a ina? A lahira ba. Suka ce ai wannan ayar ta nuna cewa ba a ganin Allah, tunda Allah ya ce ma Annabi Musa mene? Lan tarani ko? Amma malamai suka ce ita wannan ayar ita karan kanta dalili ce da take tabbatar da cewa za a ga Allah a lahira. Tana da ɗaya daga cikin dalilai, akwai wasu ayoyin da hadisai masu yawa. Kisa Ibn Taymiyyah yake cewa duk sanda wani dan bid'a ya kawo wata aya dan ya kafa hujja da ayar akan bid'arsa, insha Allah wannan ayar sai ta zama hujjatun alaihi la lahu, sai ta zama dalili a kansa ba gare sa ba. So wannan ayar da Mu'tazilawa suka riƙe suke cewa ba za a ga Allah a lahira ba, a cikin ayar in ka lura da ita za ta tabbatar ma da cewa za a ga mene? Za ga Allah, ba ma ta fuska ɗaya ba. Fuska ta farko, malamai suka ce idan da cewa da ba za a ga Allah ba, mana ya zama ganin Allah ya zama mustahil kenan, abin da ba zai yi ba, alladhi la yasihhu fil aqli wujudu, abin da a hankalce ba zai yiwu ba, daidai yake da cewa Allah yana mutuwa, kaga ba zai yiwu ko Allah yana cin abinci, kaga ba zai yiwu ba, ko Allah yana da aure ko yana da ɗa. To inda ba a ganin Allah, to shi ma wannan ya zama irin waɗannan matsalolin kenan. To bai kamata ko a ce Annabi Musa duk da matsayinsa wajen Allah ya jahilci wani abu da Allah ba zai yi siffanta da shi ba, shine gani. Ina fatan gane, Annabi Musa yana cin manyan annabawa manzanni, bai kamata a ce ya jahilci wannan matsala mai girma ba, inda kwata-kwata ba zai yiwu a ga Allah ba. An gane ko? Tunda Annabi Musa ya tambaya ya ga Allah, wannan yana cewa ganin Allah zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Inda ba zai yi ba, to da kaman ka ce a ce Annabi Musa ya tambaye Allah, Allah yana cin abinci? Ya kamata Annabi Musa ya wannan tambayar? Ko Allah yana mutuwa? Ko Allah yana bacci? Kaga wannan abubuwa ne da ba za su yi ba ko? To da a ce shi ma ganin Allah ba zai yi ba har a lahira, to da Annabi Musa bai tambayi Allah ba. Amma tambayar da Annabi Musa yayi ya nuna cewa Annabi Musa ya san cewa zai yi a ga Allah, amma abin da bai sani ba shine yiwuwar ganin Allah a wannan rayuwar ta duniya. An gane wannan ko? Abu na biyu suka ce shi sa Allah subhanahu wata'ala bai ma Annabi Musa inkari ba, domin da ya tambayi abin da bai halatta a tambaya ba, to da Allah ya mai inkari. Abin da kawai ce lan tarani walakin inzuru ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kaga wannan akwai tausasawa a ciki ko? Amma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da ya tambayi Allah abin da bai yiwuwa a tambaye shi, shine roƙon Allah ya gafarta ma kafiri, Allah ya mai inkari. To inda a ce wannan ma ba zai yi ba, to da Allah ya mai inkari. Lokacin da Musa ya ce, annabi Nuhu ya ce rabbi inna ibni, wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaqqu wa anta ahkamul hakimin. Bayan an halaka kafirai, an dan shi shi ma kafiri ne, amma sai annabi Nuhu ya roƙa cewa Allah inna ibni min ahli, ɗana yana cikin iyalaina, domin Allah ce lanunajjiyannaka wa ahlaka, za mu tsiratar da kai da iyalanka ko? To ya ɗauka wannan ɗan nashi shi ma iyalan yana cikin iyalansa da za su tsira. Sai Allah ya ce innahu laysa min ahli innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Kaga nan an yi inkari da tsanani ga annabi Nuhu ko? An ce innahu laysa min ahli, sai aka ce fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kada ka ƙara tambaya ta abin da baka da ilimi. Inni a'izuka an takuna min aljahilin, ina ma wa'azi, ina ma kashedi, kada ka kuskura ka zama cikin jahilai. Yanzu wannan amsar da aka ba annabi Nuhu da amsar da aka ba Annabi Musa, wace ta fi tsanani? Ta annabi Nuhu ta fi tsanani ko? To da a ce shi ma Annabi Musa ya tambayi abin da ba zai yi ba duniya da lahira, ya kamata amsa shi ce tsanani, amma amsa ba ta yi tsanani ba, ya nuna cewa abin da ya roƙa abu ne da zai yi. An gane wannan? Sannan ita kanta ayar Allah ce lan tarani, lan tarani bai nuna cewa ba a ganin Allah, domin da ba a ganin Allah za sai ce la tajuzu ru'yati aw lastu bi mar'iyyin, ko baka ba ne? Da sai Allah ce a Annabi Musa ai ba a gani na, inni la ura, baka sani ba ni ba a gani na, ko baka ba ne? La tajuzu bi ru'yati, bi halatta wani ya ganni ba, ni ba wanda ake gani ba ne. Kamar yanzu mutum ne ya ga tudu a jihunka sai ya ɗauka biskit ne, mana yaro alhali waya ce, sai ya ce ba ni biskit ɗin nan in ci. Idan kai mai fasaha ne, me zaka ce? Mai ba za ka ci ba ko ba a ci? Waya ce a hannunka ya ɗauka biskit a jihunka, Sai ce ba ni biskit ɗin in ci. Ce mai za ka yi ba za ka ci shi ba? In ka ce mai ba za ka ci shi ba, haka me yake nunawa? Ana cin shi kenan ko? Ba za ka ci ba ma nan abinci ne kenan. Amma sai ka ce ma a ba abinci ba ne, ai ba a cin sa, ko ba ka ba ne? To da a ce ba za a ga Allah ba, ba zai ce lan tarani ba, ba za ka ganni ba, yana nuna cewa ana ganin shi, amma kai ne ba za ka ganni ba. Ina fatan gane. To Allah bai ce la ura ba, ba a gani na, ko lastu bi mar'iyyin, ko ni ba wanda ake gani ba ne. A cewa yi lan tarani, ba za ka ganni ba. To sai Mu'tazila suka ce to ai lan yufidu an-nafy al-mu'abbad, naga ce lan yana kora abu har abada, har abada kuma ya shafi lahira. To malamai suka ce to tsakanin mu da ku malaman lugha, a tambayi malaman lugha sai Sibawaihi, shin aka ce lan ana nufin har abada? Malaman lugha suka ce a'a, lan tana korewa gwargwadon abin da ake so a kore. A iya kore ta har abada, a iya kore kuma abin da zai yi nan gaba ya faru. Ibn Malik a cikin littafin shi Al-Kafiyatu Shafiya yana cewa wa man ra'a an-nafya bilan mu'abbada fa qawluhu hurdud wa siwahu fa'duda. Duk wanda yake ganin cewa korewa da lan korewa ne na har abada, to kai watsi da zancen sa, ka ɗauki zancen da ba nasa ba. Bi ma'ana lan tufidu an-nafya mutlaqan, tana ba da ma'anan korewa dai kai tsaye. Zai yi har abada ake nufi, zai yi kuma ba har abada ake nufi ba. Suka ce daga cikin abin da yake nuna cewa dan ka ce lan bai nuna cewa har abada, Allah ya ce Yahudawa walan yatamannahu ko abadan fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wal in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Sai ce walan yatamannahu abadan. Allah ce mai Yahudawa in suna ganin cewa lahira ta su ce su kadai banda sauran mutane, to su zo ai burin mutuwa, su zo ai burin mutuwa, ai addu'ar mutuwa. Sai Allah ce walan yatamannahu abadan, har abada ba za su yi burin mutuwa ba. Amma kuma a lahira duk wani kafiri, ba Yahudi ko ba Yahudi ba, sai yayi burin mutuwa. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Za su kira mala'ikan mutuwa, mala'ikan mai tsaron wuta, su ce mahalicin kai kashe mu. Kaga nan sun yi burin mutuwa ko baka ba ne? A shi kaga da aka ce walan yatamannahu abadan, ana nufin a duniya kadai. Saboda korewa da lan a duniya ne kadai zai iya zama har abada. Har a duniyan ma akan iya togaciya. Da a ce in an kore da lan abin ba zai faru ba, to da ba a ce lan nabraha alaihi akifina hatta yarja ilaina Musa. An gane ko? Kaga lan nabraha, ba za mu bashi ba, muna gurfana akan wannan dan marakin hatta yarja. Ashe lan nabraha din ba har abada ba ne ko? Da har abada ba ne, da har abada ne da ba ce hatta yarja. Ashe yana da iyaka. In Annabi Musa ya dawo za mu bashi. An gane ko? Irji'u ila abikum faqalu ya abana inna ibnaka saraka wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Falamma sta'asu minhu khalasu najiya. Qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allahi wa min qablu ma faradtum fi Yusuf falan abraha al-arda hatta ya'zana li abi aw yahkum Allahu li. Kaga ce lan abraha, bazan bar kasan nan ba. Inda har abada ne ba zai ce kuma hatta ya azana li abi, da ya warware abadancin kenan. So lan tarani bai nuna cewa har abada ba a ganin Allah. Ina fata an gane. Sannan daga cikin abin da ayar take nuna cewa zai yi a ga Allah, domin Allah ya alakanta ganin Allah da istiqrarul jabal ko? Fa in istaqarra makanahu fa sawfa madha tarani. In wannan dutsen ya tabbata zaka gani. Istiqrarul jabal mumkin wala mustahil? Mumkin. Allah zai iya sanya dutsen ya tabbata, ko ba ka ba ne? Amma dai a tsarin duniya ne Allah bai tsara ka, amma bai cikin abin da yuhiluhu al-aql, da hankali zai ce ba zai yi ba. To da a ce ganin Allah mustahil ne, ko ba ka ba ne? To da bi allaka mustahil bil mumkin ba, domin la yajuzu ta'liqul mustahil bimadha? Bil mumkin. Istiqrarul jabal mumkin, wa ru'yatu Allah inda al-mu'tazila mustahila. To la yumkin, la yajuzu ta'liqu madha? Al-mumkin al-mustahil bimadha? Bil mumkin. Ba zai yi alakanta abin da ba zai yi ba da abin da zai yi. Saboda wannan ya tabbata da cewa dai wannan ayar ba ta nuna cewa ba za a ga Allah ba. Kuma sun kafa hujja da ayar da take cikin suratu ainihin An'am, faɗin Allah subhanahu wataala la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, cewa shi Allah subhanahu wataala gannai ba sa riskansa.
Shine yake riskan ganne. Sai suka ce wannan yana cewa ba a ganin sa. To amma ga suka ce abin da ake nufi da al-idrak, al-idraku a'ammu min madha? Min ar-ru'ya, war-ru'ya akhassu min al-idrak, fa nafyu al-akhass aw fa nafyu al-a'am laysa nafyan lil akhass. Mana al-idrak ya fi faɗi sama da mene? Da ar-ru'ya, gani. An gane ko? Kullaman adraka ash-shay'a faqad ra'ahu, wa laysa kullaman ra'a ash-shay'a adrakahu. Duk wanda ya idrakin abu to ya gansa, amma ba duk wanda ya ga abu ba ne mene yayi idrakin sa. Domin al-idrak huwa ar-ru'ya ma al-ihata. Idrak shine ka ga abu kuma ka kewaye shi da gani, kamar gani na kwakwaf. To shine ma'anan al-idrak. To Allah ba mai wannan ganin. An gane ko? La tudrikuhu al-absar li kamali azamatihi. Allah ba a idrakin sa, ba a kewaye shi da gani saboda girman sa. Kisa Ibn Abbas da wani yake cewa, shin me ma'anar la tudrikuhu al-absar? Sai ce kana ganin sama? Yace ina ganin sama. Yace kana ganin ta gaba ɗaya? Yace bana ganin ta, amma dai ina ganin ta, ma'anan ban kewaye ta da gani ba. To sai ce sama halitta ce cikin halittun Allah kanana ko? To tunda a cikin halittun Allah akwai wanda zaka gan shi amma baka yi idrakin sa ba, fallahu min babi aula. To Allah saboda girman sa shine al-akbar, yafi kowa girma, za a gansa amma ba za a kewaye shi da gani ba. Kama yu'lamu wa la yuhatu bihi ilman, kamar yadda ake sanin sa amma ba a kewaye shi da ilimi. Za ta tambaye ka san Allah, zaka ce na san Allah, amma ka kewaye Allah da ilimi, mana ka san dukkan wani abu da yake da alaka da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa, zatinsa, abu da ka sani kaɗan ne. An gane ko? Amma dai ka san Allah. To haka zaka ga Allah ranar tashar kiyama, mumini za su ga Allah amma ba za su kewaye shi da gani ba. Ina fata an gane. Saboda ka ayoyi da dama sun tabbatar da cewa za a ga Allah. Wannan ayar ba ta kore haka. Allah ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Imam Muslim ya rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al husna shine aljanna, wa ziyada kuma shine an-nazaru ila wajhi al-karim. Ziyada shine za su yi dubi zuwa ga fuskar Allah mai girma. Sannan Imam Shafi'i ya kafa hujja da faɗin Allah, kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Yace su kafirai a wannan yirin na kiyama wayanda aka sa mu hijabi, mana an sa musu hijabi ba za su ga Allah ba. Azaba biyu za a musu, azabar wuta da azabar rashin ganin Allah. Aka ce azabar rashin ganin Allah ya fi tsanani ga kafirai sama da azabar wuta, kamar yadda ni'imar ganin Allah ta fi girma ga mumine sama da ni'imar mene? Aljanna. To sai Imam Shafi yake cewa tunda aka ce kafirai mahjubuna anillah, to wannan ya nuna cewa almu'minai ba mahjubun ba ne. Lamma hujiba haula inda sukht kana fi hadha anna yarahu haula inda rida. Wayannan me yasa aka sa musu labule? Saboda an yi fushi da su ko? To su mu'minai tunda ba fushi da su ba, ya kamata a cire musu labule. Haka shi ma Imam Malik ke cewa da a ce mu'minai ba za su ga Allah ba ranar tashi alkiyama, to da ba a aibata kafirai da hijabi ba, ko ba ka ba ne? Tunda aka ce kafirai innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun, aka musu azaba ta hijabi, to yana cewa mu'minai su ba musu wannan azabar ba. Inda haka, inda a ce su ma ba za su ga Allah ba, to me bambancin su? Kaga alkullu ya zama alkullu mahjub kenan. Ka san ganin Allah a tashin alkiyama alamun girmamawa ne. Ai ko ku ne zaka ce shugaban kasa ya gayyace ku ku 11 za ku gan shi, amma ɗaya bayan ɗaya duk goman kowa ya samu ya ga shugaban kasa. Da aka je kanka aka ce a kai, an ce ban da kai. Kaga zaka zama cikin bakin ciki ko? Kowa ya ga shugaban kasa sai kai. To ranar tashin alkiyama al'amru a'zam min hadha. Isa manzo Allah ya ce yake cewa 'yan aljanna Allah subhanahu wataala zai tambaye su cewa me suke so a ba su. Sai su ce me za mu tambaya? Ashe Allah bai haskaka fuskokinmu ba, ya gafarta mu, ya gafarta mana, ya zaunar da mu a wannan gida mai ainihin daɗi mai aminci, me kuma za mu roƙa sama da wannan? Sai Allah subhanahu wataala sai ya yaye hijabin da ke tsakaninsa da su, sai su daga kai, su daga fuskar su ga Allah subhanahu wataala, sai su ga cewa ashe ba a ba su abu mafi daɗi ba sai yanzu. Mana abin da suka samu na daɗin ganin Allah subhanahu wataala ya fi aljanna da suke ciki daɗi. Kamar yadda aka ce su kuma kafirai raɗaɗin da za su samu na rashin ganin Allah ya fi musu ciwo sama da azabar wuta da suke. Allah kiyaye mu. Kisa hadisai suka zo mutawatirai da suke tabbatar da cewa 'yan aljanna za su ga Allah. Yana cin hadisai mutawatirai, mimma tawatara hadithu man kadhab Wa man bana lillahi baitan wahtasab wa ru'yatun shafa'atun wal hawd wa mashu khuffaini wa hadhi ba'd. Yace daga cikin hadisan da suka zama mutawatirai, suka zo ta hanyoyi da dama, akwai hadisu man kadhab, hadisin wanda manzo Allah ya cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar ko minan nar. Duk wanda ya ma manzo Allah ƙarya da gangan, to ya nemi gurin saman sa a wuta. Wa man bana lillahi baitan wahtasab, da wanda ya gina amma Allah masallaci ya nemi lada, shi ma hadisi ne mutawatir. Sai ce wa ru'yatun, da kuma hadisan ganin Allah. Hadisan suna cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah yana cewa innakum tarawna rabbakum, lallai za ku ga mahalicinku, kama tarawna shamsa laysa dunaha sahab, kamar yadda kuke ganin rana a lokacin da babu girgijen da ya ɓoye ta. Mana ana kamanta gani da gani, ba ana kamanta wanda za a gani da wanda za a gani ba. An gane ko? Ganin ne da gani, yana ganin da za ku ma Allah yayi kama da ganin da kuke marana. Mana ba wanda zai ce bai ganta ba, ba wanda zai ce wani ya mene ya kare, babu wani ba zai tura wani ba. Allah samu dace. Saboda wannan ayar dai ba ta kora cewa za a ga Allah a lahira, tana kora cewa za a ga Allah a lahira, amma ba wanda zai gan shi a ina? A duniya. Sai Allah ce mi.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي، إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Qala ya Musa, sai Allah ce ya Musa inni istafaituka ala nas, lalle ni na zaɓe ka akan mutane, ala nas ai akan mutanen zamaninka, wa athartuka, na fifita ka, alaihim akan su, bi risalati, da saƙonni na da na baka, ko kuma bi risalati. Akwai kamar da malamin karanta, akwai qira'ar bi risalati mufrad kenan ko, da saƙona. In an kalli saƙon a dunkule to saƙo ne guda ɗaya, shari'a ce guda ɗaya, ko kuma bi risalati, da saƙonni na, domin shari'a ce guda ɗaya amma a cikinta akwai saƙonni masu yawa ko. Sai Allah ce fa khudh ma atituka, to ka riki abin da na baka, ka gamsu da abin da na baka na girmamawa, wa kun mina shakirin, ka zama cikin masu godewa. Lalle wannan ni'imar ni'ima ce da ainihin na maka mai girma, na zaɓe ka akan mutanen zamaninka gaba ɗaya, kuma na baka ainihin littafi, na baka saƙonni na shiryawa, ka zama cikin masu godiya. Na'am, sai ce mi.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا.
Na'am.
وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Na'am. Na'am.
سأريكم دار الفاسقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa katabna lahu. To a wannan lokacin ne da Allah ya gana da Annabi Musa, muka rubuta masa fil alwahi, cikin allina da muka bashi at-taura a ciki, min kulli shay, daga dukkan wani abu da yake buƙata. Mana duk abin da yake buƙata a shari'arsa an rubuta mai. Wannan kulli shay ba nufin ya rubuta mai komai, domin akan ce kulli shay ala hasbiha, kamar da ke cewa utiyat min kulli shay, Bilkisa an bata komai, ai kullu shay'in yahtajuhu al-muluk ko duk wani abu da sarakuna suke buƙata to an bata. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbi, aka ce iskar tana dammara, tana lalata duk wani abu, ai kullu shay'in qabilun litadmir, abin da yake zai yi a dammara shi, Allah ya kaddara a dammara shi, to wannan iskar da Allah ya aiko ta dammara shi. To shine manan wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay, duk wani abu da yake buƙata a shari'a, da sanin halal da haram, da sanin yana zaba bauta ma Allah, mana shari'a ce cikakkiya, ba a buƙatar wani abu a wajenta. To haka duk annaban Allah ya tashi ba su shari'a, to yakan ba su shari'a kammalalla. Wannan toshe ƙofar bid'a ce ko? Domin ce atinahu min kulli shay, to kaga bai buƙatar wani abu a gurin wani kenan na shari'a. Mu'izatan, kuma mun sanya shi ya zama wa'azi.
Akwai at-targhib wa tarhib. Wa'azi shine kwadaitarwa dan yin aikin alkhairi da kuma tsoratarwa game da aikin sharri. Wa tafsilan li kulli shay, kuma dan ya zama bayani ga dukkan komai na halal da haram. Sai Allah ya ce fa khudha bi quwwa, ka riƙe wannan at-taurat da ƙarfi. Haka annabawa Allah yake ce musu khudhu ma atainakum bi quwwa, ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa. In Allah ya saukar da littafi da gaske ake riƙe shi. Kai ma musulmi wajibi ne ka riƙe Qur'ani da mene? Da ƙarfi. Ba a Qur'ani rukun sa kai na kashi. Sai ce wa amur qaumaka, ka ba mutanenka umarni ya khudhu bi ahsaniha, si riƙo da mafi kyawunta. To nan mafi kyawunta wasu malamai suka ce wannan afdal yani ismu tafdil lakin laysa ala babi, domin ismu tafdil wani zubin yakan zo la ala babihi dan ya nuna kawai kyawu. Mana ya khudhu bi ahsaniha, si riƙo da ababe mafiya kyawu, domin duk abin da suke cikin attaura abubuwa ne mafiya kyawu. Ina fata an gane. Ba an ce ba ne da akwai abu mai kyau da mafi kyau, kamar da ke cewa wallazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alai. Allah shi yake fara halitta sannan kuma ya dawo da halittan, kuma shi yafi sauƙi. A shi da halitta da dawo da ita duk masu sauƙi ne. Allah subhanahu wataala babu wani aiki a gurin sa ce kaza yafi kaza sauƙi. Wannan ahwanu din laysa ala babi, ya zo ne kawai don tabbatar da sauƙi a babi na mubalaga. Amma suka ce a'a, za mu iya cewa ya khudhu bi ahsaniha a cikin abubuwan da Allah ya ba da umarni akwai mai kyau akwai mafi kyau. Idan an zalunce ka, Allah ya baka dama karama, ko ba haka mana ba haka ba ne, iktisas din ramuwar abu ne mai kyau. Wa ahsanu minhu an ta'fu, abin da yafi shine ka mene, kai afwa. Idan kana mun mutum bashi, wannan bashin abu ne wanda yake mai kyau ka daga mai kafa. Fa nazaratun ila maisara, ko abu ne mai kyau wanda ya faka kyau ka ce ka mene, ka yafe masa. Akwai sanda za a baka zabi tsakanin ruksa da azima. Ruksa abu ne mai kyau, amma wani zubin azima takan fi kyau. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kaga farko an ba da dama ko zaka iya azumi ka ci abinci ka sha ruwa, amma kuma yin azumi shine ahsanuha, shine fudu alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da ahsaniha shine a cikin duk littafin da Allah ya saukar akwai umarni akwai hani. An gane ko? Akwai yi kaza yi kaza yi kaza, akwai kuma bar kaza bar kaza bar kaza. To ɓangaren yi din yafi girma fiye da ɓangaren mene bari. Shine wa amur qawmaka ya'khudhu bi ahsaniha, kamar na nuna fifikon wanne ya kamata su fi ba muhimmanci. To wanda ya kamata a fi ba muhimmanci shine ahsaniha. Umarni yafi girma sama da hani. Sheikhul Islam yake cewa umarni yafi girma sama da hani ta wajen fuskoki 25. An gane ko? Shi yasa laifin Allah ya ce kayi ka ƙi ya fi girma sama da laifin Allah ya ce ka bari ka ƙi bari. An gane ko? Kaga annabi Adam cewa aka ya bari bai bari ba ko? Shi kuma Iblis cewa aka yi mene? Yayi yaki. Waye da fashe girma? Iblis an tsine masa domin shi cewa aka yi sujjada sai yaki. Shi kuma annabi Adam cewa aka yi kada yayi sai yayi. To haka a shari'a gaba ɗaya laifin wanda ba sa yi ya fi girma sama da laifin wanda suke saban Allah. Dukansu masu sako ne. Da wanda yake zina da wanda baya sallah, wa ya fi laifi? Mara sallah ya fi mazinaci. Shi mazinaci ba a yi saɓani cewa ya kafirta ko bai kafirta ba, amma wanda baya sallah ma sun ce kafiri ne. Da wanda bai ba da zakka da wanda yake shaye-shaye, wanda bai ba da zakka ya fi laifi. So kan za a ce za a yi mitin kan 'yan iskan unguwa, to ba 'yan shaye-shaye kaɗai ba ne, wanda ba su ba da zakka su ma 'yan iskan unguwa ne. Ina fatan gane. Saboda su laifinsu ya fi girma. An ce su ba da zakka, su ba da zakka su kin bayarwa ko? To su ma suna cikin marasa jin unguwa. Ya ga su ma yi mitin kansu. To shine wa amur qawmaka ya'khudhu bi ahsaniha. Mana umarnin da Allah ya bayar to ya fi girma, shine ahsaniha. An gane ko? To su ba shi muhimmanci. Duk da ana so kowanne su riƙe shi, amma tunda al-akhdhu ne to ya'khudhu bi ahsaniha. Sai ce sa'urikum daral fasiqin, za mu nuna muku gidajen fasikai. Wanda suka ce gidajen fasikai ko dai ana nufin gidajen Fir'auna da mabiyansa da aka halaka su, ko kuma gidajen fasikai wanda suka halaka tun zamanin Adawa da Samudawa, ko kuma gidajen fasikai ana nufin za mu nuna muku wutar jahannama. Mana in ba ku ji tsoron Allah ba, in ba ku yi aiki da wannan ba, to zaka ga jahannama.
Sa'urikum daral fasikin, za mu nuna muku jahannama wanda gida ne nawa na fasikai. Matakar ba ku riƙe wannan attaurar da ƙarfi ba, to wata rana sai kayi aran gama ga mutum a tsaye yana kallon wuta, war al mujrimunan nar kenan ko shine daral fasikin. Allah kiyaye mu. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, kuskuren da muke kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.